Daraktan ƙungiyar, Comrades Awal Usman Awareness, ya ce sun gudanar da ba da tallafin ba da jinin ne domin halin da al'umma suke ciki, musamman ma masu cutar sikila, saboda shigowar lokacin sanyi sukan yi fama da rashin lafiya da mata masu haihuwa.
Yana da kyau ƙungiya, shugabanni da membobi mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu wajen a zuwa ɗibi jininmu mu ba wa al'umma kyauta masu wannan lalurar sikilar. To alhamdulillah, kuma za ga baƙi har daga Zamfara, Sokoto, wasu kusan kwanan su 3 ma a garin nan saboda wannan abun wallahi. Wasu kuma a can jihar tasu da suke babu damar zuwa nan ɗin ko ba yanayin halin zuwan ko wani abu irin makamancin haka. To a can jihohin, duk inda kake da asibiti mafi kusa da kai, mun baka dama, dai babban asibiti ne, ka je a jibi jinin ka dan a taimaki al'umma, mata masu haihuwa ko kuma masu lalura ta sikila.
Ya kuma ce a yanzu haka ƙungiyar ta ba da jini sama da leda 150, duk da cewa wannan shine karo na biyu da suka fara ba da gudunmawar jinin.
Don mun zo da yawa sosai da sosai. Akwai ƙungiyoyi ma na ɗaliban lafiya, kamar irin ɗaliban lafiya da kuma su 'yan jarida. Yanzu ko 'yan jarida kusan mutum bakwai yanzu an ɗibi jinin su. Kin ga ku ai alhamdulillah, buƙata ta biya, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Sakataren gudanarwa na ƙungiyar masu cutar sikila, Khalid Musa, ya ce wani lokacin akan samu wasu ba su da hali, akan duba irinsu a ba su wannan tallafin.
Alhamdulillah, kusan abin da muke tsammanin samu zuwa yanzu an samu kamar akalla guda 35, kuma muna tunanin kafin a gama, tunda mutane 100 ne suka zo, dama niyyar su su zo su ba da gudunmawar jini leda 100, wanda kusan idan an ɗau irin wannan jini za ka iya cewa za a ceci rayuwar mutum 100 kenan, tunda duk wanda aka sa wa jinin, maybe inda ba a sa wannan jinin ba zai iya rasa ransa. To kusan shi yasa ake mana taken cewa ka ba da jini ka ceci rayuwa.
Fatima Kabir Labaran ya kasai a Labaran Rahma.